الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da bisa al'ada kuke aiko tambayoyin da ya shafi wato addini da rayuwa ta yadda za a samu tsira duniya da lahira. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A wannan lokaci kuma a wannan rana malam ya shirya tsaf domin amsa tambayoyin naku. Hakan ya sama a yanzu zan bar shi da ku domin ya sallama a gare ku. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya.
To.
Na.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, ga waɗanda suke son su turo da tambayoyinku, za ku iya aikowa a kan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take domin ɗaukar nauyin wannan shiri. A tambayar mu ta farko malam aka ce, salam malam, menene hukuncin idan mutum zai yi aure sai ya je wajen malamai an duba masa shin akwai alheri ko babu? Me matsayin haka a musulunci, daga wani bawan Allah?
Na. A'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Amma ba'd, bayan haka mai tambaya ta farko yake cewa menene matsayin mutumin da zai yi aure a ce sai ya je wajen malamai sun duba musu ko?
Na'am.
Wai menene matsayin yin haka a musulunci? Yin haka a musulunci baya da dalili a cikin Alkur'ani, babu dalili a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ma anzalallahu biha min sultanin. Abinda musulunci ya karantar da musulmi, manzon Allah ya karantar da kansa, idan za ka yi wani al'amari, ka yi alwala, ka je ka yi nafila raka'a biyu, ka yi addu'a ta istikhara, ka ba Allah zaɓi.
Na'am. Na'am.
Allah, ka kake da ilimi, ni bana da ilimi, kake da ƙarfi, ni bana da ƙarfi, kai ne mai iko akan komai. Allah, wannan abin da zan yi aure ne, tunda kana magana aure, wannan aure da nake nema na wance, Allah idan akwai alkhairi a rayuwata, a duniyata, a ƙarshen al'amarina, Allah ka tabbatar da shi. In babu alkhairi a duniyata, a rayuwata da ƙarshen al'amarina, Allah ka juyar da abin daga wajena, ni ma ka juyar da ni ga gurinsa, ka kaddara mu alkhairi da inda yake. To ka ji abin da manzon Allah ya karantar.
Na'am.
Babu hanyar da za ka bi, ita ce ake cewa ainihin istikhara. Ba ka je wajen malami ka ba shi kuɗi ba ya maka ƙarya ko ya yaudare ka ko ya ha'ince ka. Ka ji abin da shugaban malamai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kowa. In ka tsaya nan ya ishe ka, amma wancan da ka tambaya babu shi a musulunci, kuma wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba daga Ibrahim, jihar Legas a Najeriya, ya ce, Malam, mahaifiyata ba musulma ba ce, shin idan ta yi min addu'a Allah zai karɓa?
Ibrahim daga jihar Legas da ke nan Najeriya yake cewa mahaifiyarsa ba musulma ba ce ba. Wai idan ta yi masa addu'a Allah zai karɓa?
Na'am.
Amsa, Allah zai karɓa.
Na'am.
Allah yana karɓa addu'ar kowa in ya ga dama.
Na'am.
Ko ta musulmin sai ya ga dama yake karɓa. Ko ta wanda ba musulmin sai ya ga dama yake karɓa. Musulunci ya yarda kowa ya roƙi Allah. Shi yasa a cikin risala ta Abu Zaid al-Qairawani yake cewa idan ana fari a ƙasa, to in za a je roƙon ruwa, ainihin a haɗu da musulmi da kafirai, a je a yi roƙon ruwan a haɗe.
Na'am.
Saboda me? Kar a samu jarabawar Allah, musulmin su fita, Allah bai ƙaddara ruwa ya samu ba, wanda ba musulmi ba su je su yi addu'a, Allah ya kawo ruwan, ya sa wasu musulmi masu raunin imani su kwashe kayansu daga musulunci su ce ba gaskiya ba ne ba. To a nan muka samu hujjar cewa ya halatta wanda ba musulmi ba ma ya roƙi Allah, kuma muka samu hujjar Allah zai iya amsa masa. Saboda haka tambayar ka, Allah zai amsa in ya ga dama zai amsa, kuma wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba aka ce, salam malam, ina yi muku fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, na haihu, wato ba ni da lafiya har Ramadan ya zo ban samu sauƙi ba. Ban yi azumin ba, da na samu sauƙi sai na fara azumin. Da na yi ɗaya sai na zuba abinci na bawa almajiri.
Da na kwanta bacci sai na yi mafarki aka ce min ba za ki iya ciyarwa ba. To dama mijina ba shi da hali, yau akwai ne gobe babu. To yanzu na yi azumi 28 kuma ina Saudiya. Ina da halin ciyarwa kenan malam? To ta ya zan ciyar? Zan iya ba wanda yake riƙe min marayun 'ya'yana ko ya zan yi? Daga Ummi a nan Saudiya.
Ummi daga Saudi Arabia ke cewa ta yi ainihin rashin lafiya, ta sha azumin Ramadan. Amma ta fara ramawa, tana rama ɗaya tana ciyarwa, sai ta yi mafarkin cewa ainihin an ce ba za ta iya ciyarwa ba. Amma ta ci gaba da azumi ta yi 28, wasu saura guda biyun za ta iya ta ciyar tun da tana da iko yanzu? To amsa, ramuwar mai wanda ya sha azumi wanda baya ramawa aka ba shi ikon ciyarwa sai wanda yake tsufa ko ciwon da ba a warkewa. Ke kuma lalura ke ba irin ta bace ba. Kin yi azumi 28 cikin 30, saboda wannan ƙwaya biyun in kika samu dama ki rama su. Magana ki yi azumi ki ciyar, wannan fahimta ce, ke ba ɗora miki wannan ki yi azumi ki ciyar ba.
Na'am.
Fahimta ce ta wajen wasu malaman, amma menene wajibi akan ki? Ki rama azumin.
Na'am.
Kuma ciwon ki ba wanda aka ce a ciyar ba ne ba, a wanda aka ce a rama ne domin ana warkewa. Tsufa da ciwon da ba a warkewa a likitance, to su ne kullum a ci da mutum. Wannan shine, wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba aka ce salam, ina yi wa malam fatan alkhairi. Don Allah malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya yi laifi mai haddi kamar zina, idan mutum ya yi tuba ga Allah, shin za a amsi tubansa ko kuwa sai an je an masa wannan bulala ɗarin? Daga wani bawan Allah.
To, yake cewa wani bawan Allah, idan mutum ya yi laifin da yake amsa haddi kamar zina, wanda bulala za a masa 100 idan bai taɓa aure ba, kisa za a kashe shi idan ya taɓa aure a jefe shi, wai idan ba a yi masa ba ya tuba Allah zai iya yafe masa? Allah zai iya yafe maka, shine amsa. Dama wancan yana da alaƙa ne da idan an kama ka.
Na'am.
Wannan kuma ba a kama ka ba. Duk wanda ya yi zina ko bai taɓa aure ba a yi masa bulala 100, wanda ya taɓa aure a jefe shi har ya mutu. To in dai ba a kama ka ba, kai nadama ka tuba, Allah zai yafe maka. Wancan an kama ka hukuncinsa daban, wannan kuma ba a kama ka ba. Saboda haka me ya tambayar ka, Allah zai yafe maka ko dole sai an zo an yi bulalan nan 100 idan matashi ne? A'a, ba haka ba ne ba. Abinda Allah yake cewa zunubi ko ya cika doron ƙasa idan kai Allah zai yafe maka. Bare zunubinka da ko hula bai cika ba in ka haɗa da ɓarnar da ake wa Allah. Tambayar ka dai, in ba a kama ka ba ka tuba kai nadama, Allah zai yafe maka. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'an. Allah yana yafe zunubi gaba ɗaya, bare naka ƙwaya ɗaya na wannan zina kuma, wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba aka ce salam malam, na yi aure shekara 1.5 tare da mijina. Sai ya kai uwar gidansa zuwa aikin hajji. Ni kuma dama kafin mu yi auren na taɓa zuwa amma da kuɗina na biya. Shin yana da haƙƙi ni ma sai ya biya min tunda muna tare ya kai uwar gidan tasa?
Na'am.
Daga wata baiwar Allah.
Wata baiwar ke cewa ita da kishiyarta ainihin mai gidansu ya biya wa uwar gidan Maka. Ita kuma ta taɓa zuwa da kuɗinta kafin ya aure ta. Wai yanzu wajibi ne ita ma sai ya kai ta? Ba wajibi ba ne ba. Asalin kai mace maka ba wajibi ba ne ba. Abin da ke wajibi gurin mace, ka ci da ita, ka yi mata sutura, ka ba ta gurin zama, ka kare mata lafiyarta da abin da ya shafi mu'amalar ta auratayya. Wannan shine wajibi. Abin da ya hau sama sunansa kyautatawa.
Na'am.
Mutum ya biya matarsa maka kyautatawa ne. Kuma ko da duk matanka suna kyautata maka, kana so ka kyautata masu, ba dole ne sai ka kai su maka gaba ɗaya ba.
Na'am.
Abin da dai Allah ke so kai adalci. In ka kai wannan bana, baɗi kana da iko ka kai wannan.
Na'am.
Ko da ta taɓa biya wa kanta ko ba taɓa biya wa kanta ba. Da a ce ma baki taɓa zuwa ba, in yana da iko to ya kamata ke ma ya biya maki. Kuma a ce ba ki taɓa zuwa ba, baya da iko, ita wannan sai ya samu dama bana ya biya mata, baɗi kuma baya da kuɗin biya maki, nan ma bai saba wa Allah ba. In kun gane wannan, me ake nema gurin mai gida? Adalci. Kana yin adalci to ka gama da komai. Amma dan kuna tare ya kai ta bai kai ki ba, wallahi bai saba Allah ba. Sai dai in yana da iko ke ma bai maki ba. Wannan shine kuma, wallahu alam.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Mujallar Matashiya. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana, kuma za ku iya aiko da tambayar ku akan lamba 08096399266. Za ku iya aikowa ta saƙon text message da kuma saƙon wato ta hanyar WhatsApp. A haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin wannan shiri mai albarka. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Mai tambaya ta gaba, malam ya ce, na yi aure, amma kafin na auri matar tawa mun taɓa haifar 'ya'ya biyu da ita ba tare da an ɗaura mana aure ba. A yanzu ya matsayin yake?
To, yake cewa sun yi matarsa take tare yanzu, kafin a ɗaura masa aure sun yi zaman da ba na aure, wani mu'amala auratayya ba aure, har sun haifi 'ya'ya biyu. Wai yanzu yaya abin yake? Yanda abin yake, kun saɓa wa Allah, kun saɓa wa Allah sosai. Amma tun da ka ce ainihin yanzu kun yi aure, to ba mu sanya aka yi auren ba. Ta yi istibra'i kafin a yi auren ko ba ta yi ba? In ba ta yi ba, nan ma an yi wani kuskuren. Amma me wancan 'ya'ya guda biyu, tunda kuna da yaƙini babu aure, to za ku bar su a sirrance, a sirrance za ku bar su, kar ku gaya masu, kar ku tozarta su, tunda ba su suka yi laifi ba. Su maganar gado ba gado tsakaninku. In wani abu ya taso, sai dai ku yi shi akan hikima. Shi shari'ar nan ta Allah ce, Allah ya halicce mu kuma ce ga dokokinsa. Saba musu kuma ganganci ne. Ƙa'idan nan almahallin shine huwallahu, ba mai iya halatta maka abu a doron ƙasa sai Allah. To in babu aure, to duk wancan abubuwan babu su. Saboda haka, amma tun da yara ba suka yi laifi ba, ku ka yi laifi, laifin ku sai ku yi nadama, ku tuba, ku yi istighfari, kar haka ya kuma faruwa, ku nemi gafara gurin Allah da yafiyarsa. Su kuma yara wannan guda biyu, in aka tashi rabon gado, to ba sa ciki. Amma kar a gaya masu, duk hikimar da za a yi kar a gaya masu. Mukan san in abu ya zo na harkar gado gurinmu, mukan san hanyar da za mu bi. In mu kama a harka ce ko ta an zo wajenmu a matsayinmu na malamai masu ɗan iya abin za su iya yi, ko a gida ko a Hizba, mukan yi ƙoƙarin yadda za a samu wani abu na kyauta, ko su dangin ne ko wani abu ne, sai a ba su a matsayin kamar kasan gadon su. Amma an san ba gado ba ne ba, tunda su ba su suka yi laifi ba. Ku da kuka yi laifin iyaye, ku kuma ku da Allah ku tuba, zai yafe maku. Su kuma da ba su yi laifi ba, kar a taya musu da hankali. Wannan shine kuma, wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba aka ce, assalam malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Ni ne na jagoranci sallar la'asar a cikin damuna. Bayan mun yi raka'a biyu, sai hadari da iska mai tsanani suka taso. Dama muna kusa da masallaci, sai muka yi sallama muka shiga cikin masallaci muka kawo sauran raka'a biyu ba tare da mun kaucewa alƙibla ba. Bayan mun idar muka yi wato sujada ba'adi. Malam, muna son ƙarin bayani a matsayin sallar mu.
To, yake cewa suna sallah, suna jam'i, hadari ya taso, sun yi raka'a biyu saura biyu, amma ba su juya alƙibla, sun shiga masallaci sun ƙara sallar su. Amma ganin sun yi tafiya, shi yake cewa sai suka yi ba'adi. Wai ai musu ƙarin bayani akan sallar. To sallar ku kun yi ijtihadi, sai dai mu ce Allah ya sa ya zama daidai, kuma Allah ya karɓi wannan sallah, tunda kun yi ijtihadin ku. Amma da kun yi haƙuri kun gama sallar da ya fi. Amma tun da kun yi, ya zama fi'ilu madi, abin da ya wuce. Kuma Qur'ani na cewa illa ma qad salafa, abin da ya wuce shi hukuncin sa daban. To sai mu sa rai a afuwar Allah da horewar Allah da rahamar Allah, zai yafe kuskuren da aka yi, kuma zai karɓi wannan sallah a matsayin wannan kun kauce ma lalura. Amma na taɓa ganin sallar da ban taɓa ganin irin ta ba a haramin Makka. Ana sallah hadari ya zo, amma Allah ya kasa ruwa ya kece, amma mutum kusan miliyan 2 babu ɗaya da ya gudu, babu ɗaya. Nake cewa kai, Allah ya nuna shi ne Allah gurin nan. Shi yasa liman na jan aya ɗaya sai aka yi kabbara gaba ɗaya, masallacin kamar ya fashe, mutum ɗaya ba wanda ya gudu. To almuhimmi ku naku, tunda har kun kwashi kayan kun ta masallaci, kun yi ijtihadi, ba ku yi magana ba, ku kauce alƙibla ba, muna sa ran Allah zai karɓi wannan sallah kuma, wallahu a'lam.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba aka ce, Malam, menene hukuncin wanda yake tura waƙoƙi da bidiyo na batsa? Wato wanda yake tura waƙa da bidiyo har ma da bidiyo kuma na batsa, daga ɗan Sokoto.
To, ɗan Sokoto yake cewa menene matsayin mutumin da ke aikin tura mutane bidiyo da waƙe-waƙe na batsa? Tun da kace batsa, ai shi ma mai batsa ne, batsa haramun ce. Kuma taimakawa batsa haramun ne, yin batsa haramun ne, ba ta gudunmawa, sauraron batsa haramun ne. Duk abin da ka sani alwasilatu kalgaya, tsanin yin abu da yin abin haramun ne, duk ɗaya. Shine kar ku yi zina, kar ku je kusa da zina, wala taqrabu zina, ka gani, kar ku je kusa da zina, kuma wala taqrabul fawahish, duk alfasha kar ku je kusa da ita. To wannan abu haramun ne qada'iyyan, ijma'an qada'iyyan haramun ne. Saboda haka duk wanda ya taimaka a barna yayi barna, wanda kuma ya taimaka a gyara ya gyara, wannan shine kuma wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba aka ce, Malam, tambaya ta daga Abdullahi Maraban Gasul, Taraba State, wato jihar Taraba. Ya ce tambaya ta anan, wanda ya sadu da matarsa tana azumin wato ramuwa amma sai ya manta, me hukuncinsa?
To wannan Abdullahi ko daga Taraba ko?
Eh.
Ki cewa me matsayin wanda ya sadu da iyalinsa tana ramuwar azumi akan mantuwa? To akan mantuwa ita ce ta manta ko kai ka manta? Kai dama ba ka kake yi ba. Shin ita ce ta manta ko kuwa? To ai in ita ta manta dai gaba ɗaya babu azumin ku. In ita ke azumin, kai kana azumin, kuka sadu akan mantuwa, babu azumin ku, amma ba ku saba Allah ba. Amma ko in kana da gangan an san da azumin kuma aka sadu, kai ko ita ko ɗaya cikin ku ya goya ɗaya baya, kun saba Allah mummunan saban Allah. Idan Ramadan ne ma, to wannan munin ya kai muni. Wanda ya sadu da iyalinsa da Ramadan da rana ba da mantuwa ba, to ba ka da yanda za ka iya rama wannan azumi. Ba wai ƙwaya ɗaya ba, in dubu kai ba za ka rama wannan ɗaya ba. Zunubin ya kai zunubi. Amma tun da ka ce akan mantuwa, to wannan mun samu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kuma Imam Muslim na da ruwaya, Allah ya ce mun amince. Allah Ubangiji, duk wanda al'umma ta yi abu akan kuskure ko mantuwa, Allah kar ka kama shi. Allah ya ce mun amince, ku je an yafe maku. To muna kyakkyawan zato tun da ka ce akan mantuwa, Allah ba zai kama ku ba kuma wallahu a'lam.
Na'am. To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ga waɗanda kuke son ku aiko da tambayar ku, za ku iya turowa kan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin shiri ko tallata a hajarsa a cikin shirin, zai iya tuntuɓar lamba 08096399266. Shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko tambayoyinku a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulwa hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai a sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To ainihin kafin mu rufe da ainihin muna nasiha cewa musulmi, Allah yana cewa ud'u ad'uni astajib lakum, ku ringa roƙona zan amsa maku. To mutane kar ku yi wasa da addu'a, musamman wannan zamani da ya zo ƙarshen duniya, ainihin fitina ta safe daban, ta rana daban, ta yamma daban. To kar ka wasa da addu'a, shiga gida, fita gida, kwanciya, tashi, shiga banɗaki, fita banɗaki, duk komai naka, cin abinci, komai kaga naka, kar ka manta da Allah, ka ringa roƙon Allah. Domin hatsarin nan ya kai matsayin dole sai dai mu koma ga Allah gaba ɗaya. In ba haka ba to hatsarin fa zai zama ta ummul balwa, zai rufe kowa. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka gaya muku ya zamanto kun ji shi a daidai. Allah ya sa kuma ku fahimce shi a daidai. Allah ya sa ku aikata daidai, mu haɗu gaba ɗaya ranar alƙiyama, manzon Allah ya fahari da mu ranar alƙiyama. Sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi ya sallama a gare ku ta cikin wannan shiri na Rabin Ilimi a wannan rana. A Fatima Abdulhadi Hotoro ta ɗauki hotuna masu motsi wato bidiyo. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu.
على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.